Duk wanda ya shekara ɗaya ko biyu bai zo Zamfara ba, in ka shigo za ka san cewa an samu canji, alhamdulillah. Wannan canji da aka samu yana ɗaya daga cikin irin alƙawarin da muke wa al'umma cewa idan Allah ya ba mu wannan mulki, za mu tabbatar da cewa mun yi abubuwa wanda za su kawo ci gaba a wannan jiha tamu.
Alkawari kaya, in ji Hausawa. Yayin da aka kaɗa gangar siyasa a Najeriya, an fara kiran shin falle ɗaya ce ko kuwa guda biyu ga wasu 'yan takarar. Wannan ya sa muka ƙirƙiro muku shirin Alkawari Kaya don binciken muku shugabannin nan da kuka zaɓa. Shin sun cika muku alƙawuran da suka ɗaukar muku? Hakan ya sa muka ziyarci jihar Zamfara, inda muka tattauna da Gwamna Dauda Lawal da ke neman zarcewa a karo na biyu don jin shin ya cika alƙawuran da ya ɗaukar wa Zamfarawa.
Jabir, a shekarun baya da suka wuce, idan ka zo wannan babban birni Gusau, jihar Zamfara, yadda ka san ƙauye bai da bambanci da ƙananan hukumomi na wasu wurare da yawa. To alhamdulillah, mun ɗauko saiti na tabbacin cewa mun mai da babban birnin Gusau, wanda shine jihar Zamfara ko capital da ake cewa ko, amma ba mu tsaya nan ba. Ina tabbatar maka in ka ji ƙananan hukumomi su ma akwai ayyuka daban-daban na ci gaba da wannan gwamnati ta kawo. Na biyu, in kana so ka buɗe tattalin arziki yanda mutane za su iya kawo dukiyarsu su sa don ci gaban al'umma, su zuba jari, dole sai kana da airport. Sai da muka duba ko ina wani irin airport suke da shi, mu ya namu zai bambanta. Na farko kenan. Muka duba cewa to wani irin jirage ne muke so su rinka sauka a wannan babban birni, saboda in kai ɗan ƙaramin airport akwai wasu manyan jirage da ba za su iya sauka ba. To yau ina tabbatar maka, alhamdulillah, ko wannan babban jirgin da ake magana Airbus 380, wanda shi ne fi kowanne girma, yau zai sauka a babban birnin jihar Zamfara, Gusau. Na yi alkawari, insha Allah, insha Allah, insha Allah, alhazan bana na jihar Zamfara a babban birnin Gusau za su tashi zuwa aikin hajji in Allah ya. In ka duba shekara 3 baya a fannin ilimi, a cikin jihohi 36 ke Najeriya, Zamfara kullum tana can 36 a ƙasa. Yau yana tabbatar maka ina farin ciki kuma ina alfahari cewa mun gyara makarantu a jihar nan fiye da 800. Mun yi azuzuwa sababbi, mun gyara wanda suka lalace, mun ba su kujeru da tebur, mun ba su littattafai, kai har na'urorin zamani irin su kwamfuta, yau duk mun sa su a wannan makarantu namu. La'akari da cewa an yi shekara da shekaru ba a biya kuɗin WAEC na NECO na 'yan jihar Zamfara ba, na biya kuɗi fiye da biliyan 3 da miliyan 600 don an so takaddun wanda suka rubuta jarabawa su. Yau in ka duba, maimakon da muna wajen 36 ɗin nan, yau muna ɗaya daga cikin ko 17 ne a fannin ilimi. Muna son ya zamanto cewa yanda su Anambra suke na ɗaya da su Lagos, mu ma insha Allah Zamfara za ta zamanto ko na ɗaya ko na biyu ko na uku insha Allah. Fannin lafiya, yanda na samu asibitocinmu a wannan jiha, akwai asibitin da ko dabbarka ba za ka kai ta ba. Balantana ka je ƙananan hukumomi, su kuma abun ba a magana. Amma alhamdulillah, yau ina tabbatar maka a yanzu haka muna da manya-manyan asibitoci guda 10 da muka sabanta su, muka gyara su, muka kawo na'urori na gwada al'umma duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Muna da primary health care fiye da 80 da muka gyara duka a ƙananan hukumominmu. Duk asibitin da muka gyara, mun gina wurin kwana na likitoci. Ko federal government ba ta biyan likitoci albashin da mu a jihar Zamfara muke biyan su. Fannin noma, na ba da taki ba iyaka kuma kyauta da sauran kayayyakin gona ga manoman jihar Zamfara. Wannan shekarar da ta wuce Ai an yi noma a jihar Zamfara, saboda na zagaya lungu-lungu ƙauyuka, na ga kuma yadda ban ga wata gona da take empty ba, duk an nome su. Wannan yana da nasaba ga irin cigaba da aka samu ta wajen tsaro, don mun ɗauki matakai ƙwaƙƙwara na tabbatar da cewa mun kare haƙƙi da rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa muka yi askarawa, shi yasa muka kashe kuɗi muka sayo tankoki da har da jirage wanda za su yaƙi 'yan ta'adda.
Waɗannan kayayyakin da kuka gani aka kawo, haɗa wannan drone da aka kawo ta sama, shi gwamna ya kawo ne domin ya taimaki jama'a, amma jama'a kuma su ma ya kamata su taimaki gwamnati da za a samu nasara. Mun kuma gode, Allah na tare da mu, kuma Allah zai ba mu nasara.
Kuma na yi yaƙini, na yi imani da Allah cewa Allah zai ansa addu'anmu na kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu, insha Allah. Akwai irin center ɗin wanda ake training mata don su koyi sana'o'i daban-daban. Muna da wannan center kusan a kowace ƙaramar hukuma, kuma santocin nan duka mun gyara su. Kuma muna nan muna bi mu tabbatar da cewa mata sun je wannan center sun koyi sana'a. Bayan sun koyi sana'an nan, in sun ƙare aka yaye su, akwai abubuwa na musamman da muke ɗauka mu ba su wanda shine za su tallafi, wanda shine za su fara yin sana'a don su dogara da kansu.
To kun dai ji magana daga bakin mai ita. Za ku iya sanar mana gwamna ko ɗan majalisa da kuke so mu ziyarta a comment section.